Sunana Halima Adamu. An haife ni a garin Malumfashi 21 ga watan Agusta shekara ta 1950. Wato kusan in ce watanni 2 suka rage in zama shekara 69. Na fara karatu na a cikin garin Katsina shekara ta 1957 a Iyatanci Primary School, yanzu wanda aka maida museum. To saboda mahaifina yana aikin Native Authority, ana kai shi wurare-wurare. To shi yasa primary ilimina na primary in ce kusan gari uku na yi shi. Na yi a Malumfashi, sai aiki mai da shi Funtuwa, muka je Funtuwa. Daga Funtuwa kuma sai ya koma ma'aikacin gwamnatin jihar Arewa wanda aka tura shi Maiduguri. To sai ya dawo da mu gidan wani kakanmu muka zauna Malumfashi, nan na ida primary. Amma lokacin kun san ilimin primary ba bai ɗaya ba ne. Akwai na matakin farko da ake cewa junior primary ko elementary, shekara 4. To in kuka gama ne, wuraren da za a yi senior primary school ɗin ba su da yawa, sai an yi jaraba an zaɓa, kaɗan ne za a ɗiba su ta senior ɗin. So senior ɗin kuma ta 'yan mata lokacin mu ta kwana ce, Provincial Girls School Katsina, makarantar 'yan mata ta lardin Katsina, wadda ita ce WTC, ita ce GGC ta yanzu. Wannan muka je muka da ajin mu uku. Lokacin ana ilimin primary shekara 7, mu da aji 5, aji 6, aji 7. Daga nan, kamar yadda ka sani kuma, makarantun gwamnati na secondary school duka a arewa guda biyu ne, da makarantar Sarauniya Elizabeth da ke Ilorin, sai makarantar Dala, Government Girls College Dala Kano. Saboda haka duka lardunan arewa guda 13 kusan ana ɗaukar mutum biyar biyar kowane, kamar 10 a tura makarantun. Saboda haka daga lardin Katsina ina cikin wanda aka zaɓa muka je Government Girls College Dala. Tana nan liƙe da asibitin ƙashi. Nan asali makarantar ita ce makarantar koyon aikin likita ta farko ta arewa. Nan su Janar Ahmad Rimi, Allah ya ji kanshi, dakta, nan suka fara yi da shi da Dakta Fum. To da yan kudu suka ce ba su yadda ba, sai aka raba wuri biyu. Wurin karatu aka maida makarantar mata, wurin kwanciyar gadon asibiti aka maida ta asibitin Dala ta ƙashi. To nan na je na ida shekara ta nan shekara 5 sakandare. Don lokacin mu sakandare shekara 5 ne. Kaga kina aka tara mun yi firamare 7, mun sakandare 5. Yanzu kuma ai firamare 6, ai sakandare 6, kaga dai kusan a ci ɗaya ne. Da na gama kuma, lokacin za ka shiga jami'a dole sai ka je ka yi abin da ake kira HSC. Mataki ne na gaba tsakanin zuwa university ko kwaleji da gama secondary. To nan ma a Dalan ne. Kuma lokacin mu ne farkon buɗe fanni na wajen kimiyya da mu aka buɗe. Don na samu zarcewa in je Queen's College Lagos. To lokacin gab da ana cikin yaƙin basasa, mahaifina ce ba za ni ba. Ce ai da an shiga an ganki ga uwar tsaga kin sha, wataƙila a gama min da ke. Saboda haka sai na tsaya da Kano na wannan HSC, High School Certificate, wanda shine zai baka matakin zuwa jami'a. Kuma sai na samu. Kuma lokacin ma ai kusan duk ɗan arewa dai ABU muke zuwa. Kaɗan ne wanda iyayensu za su yadda za su je ko Lagos ko Ibadan. Yawa, to nan ne ABU ne course ina na zama likiciya shi, wanda kuma shekara 5 ne a lokacin. Kaga yanzu shine da aka kace HSC, shine aka mai da course likita shekara 6. In ku kai HSC shekara 2, ka zo kai likita kuma shekara 5. To a nan na samu digiri ɗina zama likiciya, sannan na fara aiki. Sai na je wasu kwasa-kwasai na gaba da wannan digiri. Na je University of Liverpool a Ingila. Na je na kware wajen fannin cututtukan yara na ƙasashe masu zafi, tropical child health. Daga nan kuma na samu na halarci wasu kwasa-kwasai a University of London, wanda ake kira na asibitin Great Ormond Street, shi ma na je. Sai kuma na sa na je wani course a Edinburgh, a can Scotland, dai a ƙasar Birtaniya ce, amma wajen Scotland. To sai in kusa kusa haka na aje a dawo wanda na riƙa yi. So sai na tashi matsayin kama a ce likiciyar yara bayan Allah, wanda ba su sa ba su hana sai abin da aka yi da su. So kusan ni shine kusan in ce ilimina a zamanci.